Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna shiri na 31.
31.
Yau za mu shiga Musnad na Imamu Ahmad. Wato hadisin nan kun san hadisai ne guda 100.
Haka yake.
Muka ce kowane hadisi za mu kawo ayar da ya karyata, kamar yadda da muka ce hadisan nan ƙazami da ke cikin irin su Bukhari da Muslim da sauran littattafai, muka ce suna fa karyata ayoyin Qur'ani. Sai aka ce a'a, ai wai ayoyin Qur'ani suke fassarawa. Muka ce ku tace littattafan nan naku, akwai ƙarya ciki. Sai suka ce wai duk abin da ke ciki inda an riga an ce ingantacce ne hadisi, to shikenan babu kuskure, shi ma ya zama kamar Qur'ani kenan.
To.
Shi yasa muke zaro hadisi, kowane hadisi mu ɗauko ayar da ya ƙaryata. Ku kuma tunda kun ce yana fassara Qur'ani ne, to ku kawo ayar da ya fassara. Yau muna hadisi na 31 a cikin 100.
31.
Yau za mu yi na 31.
Haka.
A cikin Musnad Al-Ramma, hadisin da suka kawo shine wai daga cikin sahabban manzon Allah, ba fa munafikai ba, sahabbai waɗanda ba munafikai ba, wai suna zannawa kawai su kantara ma manzon Allah ƙarya.
Inna lillahi.
Ƙarya wadda kuma ƙarya ce. Abin da ya faru shine akwai wani bawan Allah Haris. Bari mu bi hadisin. Shi Haris zowa ya sai manzon Allah ya tallata mashi musulunci, da ya yi imani sai ya ce to shi ma kawai zai tafi garin da yake ya tallata addinin musulunci. Ya ce idan mutane suka anshi musulunci to zai gaya musu falalar zakka, zai anshi zakka ya tara. Sai ya ce wa manzo Allah idan lokaci kaza ya yi ka aika wakili ya je ya anso zakkan nan. Da lokaci ya yi ya tara zakkan nan yana jiran manzo Allah, shiru, ya ga manzon Allah bai aika ba. To shine sai ya tattaro zakkan ya taho. Ashe wai manzo Allah ba wai aikawa ke bai ba. Ya aika Walid bin Uqba ya ce ya je ya anso zakkai. Kawai Walid wai sai ya dawo ya ce na je na tambaye shi zakka, ya hana ni zakka, ya ma kusa kashe ni, da kyal na dawo, kuma bai je ba.
To.
Kuma shi Walid bin Uqba nan sahabi ne, ba wai munafiki ba ne. Har hadisai ana ansowa daga wurin shi.
To.
Shi kuma manzo Allah sai ya tada rundunar yaƙi ya ce a je a yaƙi wannan Haris din. Ya za a in yi aike ya kusa kashe wanda na aika? Kawai sai suka kacibis, shi ya taho, su kuma yaƙin mayaƙan da aka tura kawai, shi kuma da ya ga shiru manzo Allah bai taho ba sai ya tattaro zakka ya taho da ita.
To.
Su kuma waɗannan mayaka da za su tai wurin shi sai yaƙe shi, kawai sai suka haɗu bakin gari.
Ba a yi bincike ba.
Ba a yi bincike ba. Wai shine sanadiyar ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in. Shine bari mu shiga cikin hadisin.
Gaskiya ne.
Wato Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na
To.
18,483. Ya ce anil Haris, daga Haris ɗin kenan. Shine ya ce lokacin da shi Haris ɗin ya zo wajen manzon Allah, sai manzon Allah ya tallata masa musulunci, sai ya yi imani. Da ya yi imani sai ya ce to bari ya ce garin shi ya tallata addinin musulunci. Ya ce idan mutane sun fidda zakka zai anshi zakka, manzon Allah ya aika a ji an so wannan zakka. Shine wa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Walid ibn Uqba, sai manzon Allah ya aika Walid ibn Uqba da lokaci ya ce ya je ya anso zakka ila al-Haris, zuwa ga shi Haris ɗin, li yaqbida ma kana indahu min jami'i min zakka kenan. Yace falamma sara Walid ibn Uqba, lokacin da shi Walid ya tafi, hatta balaga ba'd at-tariq fariqa faraja fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala innal Harisa mana'ani zakata wa arada qatali. Yace ai na je Haris ya hana ni zakan nan kuma ya ma kusa kashe ni. Kuma bai je ba fa. Sahabi manzo Allah aka ce ya zo ya shirya wannan ƙarye. Fa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-ba'sa ila al-Haris, sai manzo Allah ya tada rundunar yaƙi ya ce wai aje a yaƙi Haris ɗin. Fa aqbala al-Haris bi ashabihi hatta idza istaqbalahum al-ba's, ya ce wa fasalu min al-madinati laqiyahum al-Haris fa qalu hadha al-Haris. Suna hita wajen gari kawai sai suka ga Haris ɗin ya taho da kayan zakka, suka ce ah to ai ga Haris ɗin ma ya taho wanda zamu je mu yaƙe shi. Falamma ghashiyahum qala lahum ila man bu'istum. Sai Haris ya ce ina aka aika ku, naga kun tado rundunar yaƙi za ku tafi, ina za a yaƙi kuma? Ƙalu sai suka ce ilaika, wurinka za mu je yaƙi. Ƙala ya ce walima, ya ce to don me za ku je ku yaƙe ni, me ya faru? Ƙalu sai suka ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana ba'asa ilaika Walid ibn Uqba fa za'ama annaka mana'tahu zakata wa aradta qatlahu. Suka ce manzon Allah ya aika Uqba ya anso zakka wurinka, ka hana zakka kuma ka kusa kashe shi, me zai hana a tura aje a yaƙe ka?
Qala la, sai ya ce wallahi tallahi wannan abun ba a yi ba. Ya ce wallazi ba'asa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil haqq ma ra'aituhu albattata. Ya ce ina rantsuwa da Allah da ya aiko Annabi Muhammad, ni ban gan shi ba albattata kwata kwata. Ya ce ni ban gan shi ba, ban gan shi ba, balle in hana shi zakka, balle in yaƙe shi. Ya ce ni ban gan shi ba. Wala atani, ya ce bai ma je wuri na ba balle in gan shi. Falan ma sai aka ce to yanzu a tai wurin manzon Allah a gaya mashi abin da ya faru. Falamma dakhala al-harisu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qal ma mana'ta zakata wa aradta qatla rasuli. Sai ya ce kai Haris, bayan an isa wajen manzon Allah ya ce ya aka ka kusa kashe wanda na aika, kuma ka hana zakka, kuma ka kusa ka kashe shi, me dalilin ka? Wallazi ba'asaka bil haqqi ma ra'aituhu wala atani wa ma aqbalu illa hina ihtabasa alayya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khashitu an takuna kanat sakhtatun min Allah wa rasulihi. Yace wallahi ni ban gan shi ba. Yace amma da na ga an ɓata lokaci, lokaci yayi ban ga ka aika ba, shi yasa na tattaro zakkan na taho in zo in kawo maka. Yace kuma ka cibis sai muka haɗu da su, nace na yayi tunanin kila Allah da manzo sun yi hushi da mu ne, sun ce ba su son ma zakkan mu, shi yasa na kwaso zakka ni na taho, amma kwata kwata wannan mutum ni ban gan shi ba. Wai shine fa nazalat ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wai sai wannan aya ta sauka ta ce to daga yanzu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, duk wanda ya kawo magana a yi bincike, kada da an ji magana a yadda. To tambayar da zan yi shi, sahabban manzon Allah mu Allah ya gaya mana cewa ya suke, shin suna zannawa kawai su shirya ƙarya?
Gaskiya ne.
Sai Allah ce ahlil fuqara il muhajirin
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Ulaika. Sai Allah ce su sahabbai ula'ika humus sadiquna, su mutane ne masu gaskiya. To yanzu tambayar da zan yi shine, ina magana ku da kuke cewa yan Shi'a na zagin sahabbai?
Ƙwarai ku.
Yanzu nan ba sahabi ba ne kawai kuka ɗauko sahabin, kuma ana ruwaito hadisi daga wurin wannan sahabi Walid ibn Uqba. To ya aka yanzu kawai kuka shirya wannan ƙarya kuka ce wai shine yazo ya kantara wa manzon Allah ƙarya, kuma ƙaryar da za ta haddasa yaƙi?
Ƙwarai ku.
Saboda dalilin ƙaryar ne fa gashi har an tada rundunar yaƙi cewa a je a yaƙi shi Haris. To yanzu tambayar da zan yi shine, ai duk hadisi dan mu koyi ne ake kawo mana shi. Me ake so mu koya nan?
Haka yake.
Mu koyi ƙarya ko ya kai? Eh? Sannan kuma mi zai kare mu addinin musulunci? Kuma bayan wannan ina ayar da ya fassara? Yanzu wannan ayar da ta ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawm, a cikin an gaya ma sahabi? A cikin fasiqun da aka ce akwai wani sahabi da aka ce ma sunan shi fasiki?
A'a.
Nan ce aka yi wa in ja'akum fasiqun bi naba'in, to shi sahabin manzo Allah shi zaka kalla ka ce fasiki ne kenan? Ita aya tana gaya maka duk wanda ya zo da labari to ai bincike kan labarin. In ja'akum fasiqun bi naba'in, to shikenan shi sahabin shi zaka rada ma wannan sunan? Kuma yanzu duk wannan dogon surutu da aka yi cewa ya shirya ƙarya har ta kusa ta haddasa yaƙi, shin ina aya wadda ta yi wannan bayanin, ta kawo bayanin cewa an aike shi an so zakka, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, sai hadisin ya zo ya goyi bayan ayar? Ina magana?
Gaskiya ne.
Ai shi yasa duk wanda ka je na ce ma wai abun yana fassara aya ne, hadisai na fassara aya, ina tabbatar maka cikin biyu, ko dai bai san hadisin ba dama, ko kuma bai san Qur'anin ba. Cikin biyu akwai wanda bai sani ba.
Gaskiya ne.
Kuma duk waɗannan malamai yanzu da ka gani yanzu su da kansu gashi sun zo suna bayani, suna cewa ai ba da ka ji hadisi ba ne kawai za ka yadda. Akwai buƙatar in ka ji, zan kawo magana shi. Professor Zato ya yi bayani a ma. Professor Zato ya yi maganganu, za mu kawo maganganun shi, ya ce saboda su ma yanzu sun fara so a tace.
Gaskiya ne.
Eh, sun fara so a tace. To ai sun san wannan shi kaɗai ne zai kawo ƙarshen mangara.
Ƙwarai ku.
Tace wannan hadisan kawai, duk wani abu da kuka ga ya karyata aya ko ya ci mutuncin manzo Allah ko zai haddasa mana fitina, ya kawo ta'addanci, to ai waje da shi, ba daga annabi yake ba.
Gaskiya ne. Zai kawo zaman lafiya.
Na'am.
Shi zai kawo zaman lafiya.
Shi zai kawo mana zaman lafiya. Alaramma, to mu tahi.
Na'am.
Wuta ta yi wuta.
To.
Wato akwai wani labari da na gani kan social media, Allah ya tabbatar da shi.
Amin.
Wato masu ƙaryar sunna ne za su je jihar Kano, garin Sumaila, za su yi taro na haɗin kan al'umman musulmi. Wannan.
Labari abu ne mai daɗi.
Abu ne mai daɗi.
Eh, su masu ƙarya suna su ne za su yi taro a Sumaila, za a yi taro ne na haɗin kan al'umman musulmi. To ai kaga tun da dama su suka raba kan.
Ƙwarai ku.
Kuma suka ga sun gaji suna so a haɗu. Ai alhamdulillah.
Haka yake.
Dama haka suka tadda ƙasan nan, masallacinmu ɗaya, mahauta ɗaya, makabarta ɗaya, limamin juma'a guda ɗaya. To su suka zo suka farraka, suka ware masallacinsu, suka ware mayanka, suka ware duk al'amuransu, suka yi limamin su daban. To tun da yanzu mun fafake su suka ga ya kamata a zo a haɗe, ai wannan abun farin ciki ne.
Ƙwarai ku.
Kuma wannan haɗin kai inda nake da farin ciki akan shi Alaramma, abubuwa ne daban-daban. Na farko, mutum ne shi ya hura wuta. Ya lura wutan nan za ta cinye shi, sai ya ce bari ya ɗebo ruwa ya kashe ta. Da Allah ba ci gaba aka samu ba? Tunda dama shi ya hura wutan nan ba.
Ci gaba aka samu. Ƙwarai ku.
Kuma tunda za ku haɗe ne haɗa su Baba na Jos, farko abin da za ku fara yi. Farko ku fara haɗe kanku kuɗin da su Baba na Jos. Sannan sai ku zo sauran wurin al'umman musulmi sai ku haɗe. Sai gaba ɗaya mu tattara mu koma masallacin sarki inda aka hito.
Ƙwarai ku.
Dama ainihin ne babban masallaci. Idan shi sarki wuri ya cushe ya ga ana buƙata a buɗe wani masallaci, shi zai jagoranta da kanshi ya ce a buɗe masallaci wuri kaza, amma ba wai a ce masallaci kaza bai bin masallaci kaza sallah ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kuma idan za ku haɗe da su Baba na Jos, ku san da sani, ku sani da su Baba su ne shugabanni. Dan tun da kuka hita daga cikin su suka yi zaman su lafiya, ba a taɓa jin wata fitina ta shugabanci tsakanin su ba.
Ƙwarai ku.
To kar ku shiga cikin su kuma ku ce wai sun kun kafa masa sharaɗi. Ku ce wai sai an yarda da kaza ko ba yarda, kuma kan mu ƙara ji an kira wani shugaba a ce wai sunan shi shugaba.
Gaskiya ne.
Baba na Jos shine shugaba. In dai haɗin kai ne na al'ummar musulmi za a yi a ɓangaren ku, to dole ya zama Baba na Jos shine shugaba. To daga nan gaba kiɗe sai a ɗunguma kuma a zo a haɗe al'ummar musulmi komi da komi, tun da kun ce za ku faɗi falala ta haɗin kai na al'ummar musulmi. Wani abun ba ƙaramin abun farin ciki ba ne ba, Alaramma.
Ƙwarai ku.
Ina tabbatar maka ba ƙaramin abun farin ciki ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda ai dama a bayan ba haɗe ake ba.
A ɗaki.
To su suka ware kuma suka ga illar warewa, sai suka ce yanzu za su karanto falaloli na haɗewa. Kaga ai shikenan.
Ƙwarai ku.
To wannan abun in za a yi shi zai kawo ƙarshen mangara.
Ƙwarai ku.
Tun da dama fitinannun nan, farko zan tambaye ku. A zamantakewar da ake, akwai ranar da sarki ya zo ya ce al'umman masallacin shi su rabu su koma wani wuri, ya kore su? Ba ku kuka kori kanku ba?
Ƙwarai ku.
To duk wanda shi ya kori kanshi in ya dawo shikenan, maraba da shi, dama ba koraka akai ba.
Ƙwarai ku.
Duk wanda ya zo shikenan, iyaka mukamai ne kawai da kuka dasa ma kanku na ƙarya. Wannan liman ya koma mamu, ko ladanci ba za a bashi ba. Ina fata an gane. Yayi alwala ya bi sallah, shikenan.
Gaskiya ne.
Dama naɗin ƙarya ne ai. Ku kuka koma gefe kanku kuka naɗa kanku. Kuma wannan abin ina tabbatar maka duka gabaki ɗaya ja ne da shugabanci kawai, suna sha'awar shugabanci ne. Jayayya ce da shugabanci, saboda sun ga can ga liman, ga sarki, ga shugaba, ga waye, shine su ma sai suka waro suka zo suka haɗa shugabancin su nasu na kansu. To alhamdulillah, wannan abin da za ku yi muna goyon bayan shi, kuma tabbas in kuka yi shi yadda ya dace za mu yi farin ciki mu yi murna. Idan kuma muka sake muka gaba yadda ya dace ba, sai mu yi mangara.
Gaskiya ne.
Yawa, wannan shi ne gaskiyar magana, ku yi shi yadda ya dace.
Ƙwarai ku.
Yawa, ya zama an haɗe ba tsangwama, kan mu ƙara jin cikin ku wani ya kira kan shi shugaba. A haɗe a zo kuma bayan kun gama haɗewa ya kai junanku, sai ku zo ku nutse nan inda kuka hita. Gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Mu koma kowa gidan sarki a ci gaba da sallah ana hidindimin duniya. Wannan shine ka'ida. Alaramma.
Alhaji.
To mu yi gaba wurin masu tambaya.
Na'am. Tambayoyi.
Barka da shigowa.
Kana magana da Siraja, Nijar, mazaunin Algeria.
Kuma Alaramma, akwai wani abu fa. Wato bayan an haɗa nan kuma sai sun ja hankalin yaransu, kada bayan sun zo sun haɗe an yi nasihan na zaman lafiya, akwai yaransu da su suka reni yaran nan.
Ƙwarai ku.
Suna iya kuma su zo su riƙa zagin jama'a. Dole sai an hana yara.
Mai sauƙi ne wannan, ƙwarai ku.
Sai an gama komi, ka san wani yaro ya hito ce ƙarya ce.
Tabbas.
To tunda ku kuka rene su yaran nan, to sai kun ja hankalin su kun ce to yanzu ha an bar zagi, an bar cin mutuncin jama'a, an bar zagin yan ɗariƙa, an bar ce masu yan bid'a, an bar tsatsagan yan shi'a, yanzu gaba ɗaya an yi haɗin kan al'ummar musulmi. Shikenan.
Gaskiya ne, ƙwarai ku.
Amma ina tabbatar muku in dai kuka bar yaran nan, to zai zama akwai sauran rina a kaba. Malam, barka da shigowa. Barka da zuwa.
Barka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Muhammad Guidiguir, Jamhuriyar Nijar.
To ya Guidiguir?
Guidiguir lafiya lau, malam.
Ya sauran yan uwa duka da abokan arziki?
Wallahi duka malam suna ba da saƙon gaisuwa.
To alhamdulillah, muna godiya.
Ai malam, muna godiya, muna godiya sosai, sako na shiga ko ina da ko ina.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Amin ya rabbi, amin amin.
Masha Allah. Malam, barka da zuwa.
Malam, barka da yawon lafiya.
Yawwa, da wa muke magana, daga ina?
Bai daga Rogo.
Wane ne?
Alamu Rabi daga Rogo.
A'a, alamu alamu mai za a kira.
Malam, wani lafiya, ƙoƙari ya maka maku.
Alhamdulillah, jiya kun koma lafiya?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah malam, mun ji daɗi sosai, Allah ya saka alkhairi.
To alhamdulillah, wa alamu Rabiu daga Rogo.
Fatan alkhairi, ya maka maku, ya yan uwa?
Alhamdulillah, da godiya.
Wallahi mun sauka gida lafiya lau malam, sai ziyara ta biyu insha Allah.
To masha Allah, a gaida yan uwa na Rogo. Alarama.
Alhaji.
Karanto mana saƙo.
To, malami na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Na'am. Na'am.
Barka da dare.
Na'am.
Ya ce sunana Salisu daga Kano.
Na'am.
Wa ya ce, "Malam, mutanen duniya muna cikin farin ciki matuƙa."
Gaskiya ne.
Kuma muna godiya da wannan tafsirul Qur'an bil Qur'ani.
Haka yake.
Domin wannan tafsiri ya ceto dubban mutane daga cikin bata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya kawo su zuwa ga shiriya.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin.
Muna ma malam fatan alkhairi. Allah kuma ya kai mu ƙarshen wannan tafsiri zuwa minal jannati wan nasi muna da rai da lafiya.
To alhamdulillah, duk wanda zai rubuto saƙo musamman daga babban gari irin Kano, to sai ya riƙa faɗin unguwa.
Gaskiya ne.
Saboda Kano tana da yawa.
Ƙwarai kuwa.
To muna godiya sosai, muna ansawa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara kariya, Allah ya ƙaro buɗe.
Amin. Amin amin. Sai malami na gaba.
Assalamu alaikum.
Na layi. Barka da shigowa.
Saka gare malam, an yi da lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Ali Rabiu daga ƙasar Libya.
Aliyu Rabiu daga ƙasar Libya, to ya Libya?
Da dama malam wallahi.
Alhamdulillah, san da ƙoƙari.
Barka ka da malam, ya yau kuma ya ƙoƙari malam, malam akwai ƙoƙari.
Eh wallahi sai godiya. Ka taba samun kira ko sai yau?
Na taɓa samun kira can, amma ni gaskiya ɗan jima na ji na kai samun kira kusan uku can ma baya.
Oh, can baya ka yi kira wajen uku.
Gaskiya can waya na wajen kusan kulmar sa uku ne na kita ne ko kuma wajen wa an zalla ɗin nan.
Ok, gaskiya ne, lallai an kwana biyu.
Malam, ina da tambaya.
To bismillah.
Malam, cikin Qur'ani ne in ana sallah ya zo da in ana sallah ayi bi bayyane bi ɓoye, ayi fatiha ɓoye, ayi bi wannan kamar bi wannan ayi wanda ake yi a bayyane, ayi fatiha ayi sura a bayyane. Guda biyun kuma sai a yi su a sura a fatiha ɓoye. Cikin Qur'ani ne ya zo haka nan malam?
Kamar a wasu sallolin na rana da kuma na dare ko? Karanta masa alaran ya Qur'ani ya ce wala tajhar bi salatika.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wala tajhar bi salatika. Kada ka bayyana sallarka. Wasu sun fassara salatika a nan sallah ne. Wala tukhafit biha, kuma kada ka ɓoye. Sai aka ce wabtagi baina zalika sabila, tsaka tsaki zaka karanta. Akwai waɗanda suka fassara wala tajhar bi salatika ɗin nan addu'a ne, sakamakon gaba, karanta gaban.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Da kyau. Kenan da aka ce wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana sallar ka, wala tukhafit biha, kada ka ɓoye, ya za ka yi? Wabtagi baina zalika sabila, ka yi karatu tsaka tsaki. Sai aka ce wabtagi baina zalika sabila kenan.
Ƙwarai kuwa.
Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli, sai ya ce wa kabbirhu takbira.
sharikun fil
Kenan idan addu'a ce, kamar yadda wasu surorin suka kawo mana addu'a, sai ya ce ud'u rabbakum tadarruan.
ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين.
Kenan idan aka zo karatun sallah ba a karantawa haka cikin hauragiya da ƙarfi kamar yadda ake karatu na yau da kullum. Sannan kuma ba za ka yi shiru ya zama ba a jin abin da kake cewa ba. Za ka yi karatu ne tsaka-tsaki, wabtagi bai na zalika sabila. To idan ka tadda wani shi kuma ya yi karatu wasu a ɓoye, wasu a bayyane, to ya fassara wala tajhar bi salatika a matsayin addu'a ne kenan, ba sallah ba. To shi ma ba za ka ce mai bai da sallah ba, haka ya fahimta, kuma babu aibu a cikin abin da aka fahimce shi ya zama cikin Alkur'ani aka fahimta.
Gaskiya ne.
Babu laifi, wannan ba zai raba kan al'ummar musulmi ba. Har kullum kuma mutane su gano wani abu, shi bambancin fahimta ba faɗa ba ne.
Gaskiya ne.
Bambancin fahimta in ya zama abin da ka fahimta a Alkur'ani ka fahimta, kuma abin da ka fahimta nan ba ya karyata wasu ayoyi ba, to in dai kana ci gaba da karatu babu aibu a wannan. Yau da kullum abin da baka gane ba za ka gane.
Gaskiya ne.
Saboda ita fahimta ba rana ɗaya kake zowa ka gane komi ba, a hankali a hankali ne, yau ka gane, gobe ka gane kaza, wani abu ka fahimta yau, wani abu ka fahimta gobe. To wani sai ya fahimci cewa yau idan ya ko aure sai ya ce yau zai gaya ma matar shi duka dokokin Qur'ani, in ta ki gobe ya sake ta.
Bai yiwuwa. Gaskiya ne.
To sai ka kusan aure duk 'yan matan da ke garin ku.
Haka yake.
Saboda ai kai din ka auna kanka, rana ɗaya aka karanta ma ka gane komi duka? Ba rana ɗaya ba ne aka gaya maka, a hankali a hankali ne haka gane, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai ko.
Yawwa, to kenan kai ma duk wanda kake so ka fahimtar da shi, to da kai da shi a hankali ne, ya gane kaza yau, gobe ya gane kaza, jibi ya gane kaza. Babban abin da ke nema wurin shi ya buɗe zuciyar shi ya riƙa fahimta. Akwai wanda ya kulle zai ce duk abin da ka faɗa ba zai yadda ba, to shi wannan dama kaga ba a sare, sai kai naka Ya nashi, shi kenan an zauna lafiya.
Ya nashi. Shikenan.
Ina fata an gane. To alramma.
Malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Ya ce sunana Murtala 'yan katako Saminaka.
Na'am.
Ya ce ina yi ma malam fatan alkhairi.
Na'am.
Ya ce kuma muna murna da farin ciki akan isowar wannan tafsiri izu 50.
Gaskiya ne.
To gashi ma yanzu har an kai wajen 52 kenan.
Ana neman da
Ya ce muna fatan kuma Allah ya sa mu kai minar jannatu wan nasi da rai da lafiya.
Gaskiya ne, insha Allah a cikin satin nan kaga za a yi 51 da rabi. Zuwa gobe zai zama 51 da rabi cikin yarda Allah.
Kwarai kuwa. Gaskiya ne. Kwarai kuwa.
To amin, Allah ya amshi addu'a.
Amin amin.
Allah ya amshi addu'a.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Buhari Audu na Jana Buku, ƙaramar hukumar Mashi, jihar Katsina, Najeriya, amma ina nan a Agadas ya shek.
To kana Agadas, to ya Agadas?
A lafiya kalau ya shek.
To alhamdulillah, san da ƙoƙari.
Barka da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari ya shek.
Masha Allah, kai mutumin Mashi ne amma yanzu kana Agadas.
Eh, ni ina Agadas, mutumin Mashi ne.
To
Ai na ta ina dan samu ba jimawa, amma da dan jimawa sosai.
Ka dan jima da samu?
Eh, na dan jima da samu wallahi.
To alhamdulillah, to ya Agadas, ya sauran yan uwa?
A lafiya kalau yan uwa, alhamdulillah.
Ya dabino, ya raƙumma?
Alhamdulillah ya shek.
Ya sahara kuma tunda kana Agadas?
A lafiya kalau, alhamdulillah, san da ƙoƙari, san da ƙoƙari.
To a gaida yan uwa da abokan arziki da ke Agadas. Allah bismillah.
To malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da dare.
Na'am.
Sunana Ismail Yaquba, mutumin Maraban Jos ne.
Na'am.
Kaduna kenan.
Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, ina maka fata alkhairi.
Na'am.
Ya ce wai mutum ne yana da iyali.
Na'am.
To sai suka samu hatsaniya ya sake ta.
Na'am.
Kuma saki dai ya zama har guda biyu, bayan an dawo ya ƙara saki.
Na'am.
To wannan sakin na biyu sai da ta shekara 8 ba ta yi aure ba. Kuma suka dawo suka fahimci juna aka ƙara dawowa.
Na uku kenan.
Yawwa, ya ce to shin wancan sakin na biyu da na ɗaya daɗewa ta sa ya goge koko da yana nan?
A Komin daɗewa yana nan, in shekara 100 suka yi yana nan, ai daɗewa ba ta ɓadda shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu dama an ce a ɗalaƙu, sakin da ake iya yin kome, marrata ne kashi biyu ne. To daga na uku, fa in ɗallaqaha, in ya sake ta saki na uku, to Fala tahillu lahu min ba'du.
fa imsaku. Fala junaha alaihima. Fala tahillu lahu min ba'du.
Ba ta halatta gare shi hatta tankiha zaujan ghairahu, sai in ta auri wani wanda ba shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka sakin nan komin daɗewar shi yana nan a matsayin saki. Lokaci ya yi mana halinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.